Wannan karatu ina zaya? Ƙarya ba ta kada ƙarya sai dai rungumannin waɗi. Yaro ba ya ɗaukar yaro, saboda haka ƙarya ba ta ɗaukar ƙarya, ba ta kada ƙarya sai dai rungumannin waɗi. Don haka yau karatunmu zai gangara. Ya gabas sai abin da Allah. Daga Katsina karatu zai yi gabas.
Ubangiji Allah ya kai shi lafiya.
Na farko akwai abubuwa da al'umma na suna ta yawo da shi a social media. Suna cewa ni Yahaya Masussuka gashi na yi bayanin muƙabala yadda za ta kasance wadda aka ce gwamnan Kano zai shirya ta da Sheikh Abdul Jabbar. Na yi bayanin yadda za ta kasance kuma ta zo ta kasance haka. Sai ake mamaki. Na ga abu a social media ana ta labari, ana malam ya aka yi muka ga yana ta bayani kuma an yi abu iri ɗaya da abin da ya ce. To a gefen ka yana iya zama abun mamaki, amma in kai tunani mai zurfi sai ka ga bai zama abun mamaki. Me dalili? Saboda muƙabalar nan aikin mu ce. Yanzu in aka kira dillali sai ya sa ma gida ya ce wannan gidan zai iya yin 800,000. Dama shi kuma dillali ne na sai da gidaje. Sai aka je aka sai da shi kuma 800,000 ne abun mamaki a ciki? Mutum ne mai sai da mota, aka ɗaga aka leƙa ya ce wannan za ta yi miliyan 1.100. Sai aka sai da ta haka. Ne abun mamaki a ciki? Aiki shi ne. Kenan aikin mu ne muƙabala. Kuma muƙabalan nan ana yin ta tun ma ba a san a ɗauko rikodin a yi in an yi ba. Sai dai a yi muƙabala a tashi. Kuma da awa Ƙur'ani sanadiyyar muƙabala Allah ya kawo ni cikin ta. Tunda na sha ma da tarihi wanda muka tattauna da shi yana raye ina raye har yanzu. Ya kuma kada ni da littattafai na kuma watsar. Da haka kenan ya kai a san mi, ya kai a san abun ai. Saboda yau da kullum mai kashe laburi mun faɗi. Haka ne? Kuma ka hau kan YouTube za ka ga muƙabalolin nan iri-iri an yi su bila adadin. Da haka ashe babu mamaki cikin mu ce ga irin yadda za ta kasance don ta kasance haka.
Ko a karatun allo wanda ke rosatu dalilin sanin da kai mashi kana iya cewa ku diba wuri kaza wanda za a iya samun gyara wurin.
Kuma wallahi a duba a yi a samu.
Haka ne? Akwai wanda in ya ɗauko izu kaza za ka ce mai sai ka izu can ba sai ya bata. Saboda sanin da kai, saboda yadda ka san shi, yanayin yadda ka ji ma karatu za ka iya cewa ba za su lafiya.
Kuma wallahi sai a samu matsala.
Akwai wanda kuma yanayin kama karatu
kawai duk inda ya tunkara kana kwance amma kana da confidence, kana da kwanci hankali, ka san ba inda za a samu matsala. Saboda haka sanin abu ne wannan bai zama abun mamaki ba.
To, ya aka yi muka ce haka za ta kasance kuma ta kasance haka?
Akwai tambayoyi a lokacin da muka jera muka ce dama akwai muƙabala, akwai mubahala, har muka kawo kan maganar mujadala. Shine ka faɗi ma'ana abu a ce to ina lafazin yake. Wannan misalin mun buga shi. Akwai wani abu da nake so in haskawa al'ummar duniya.
Ƙur'ani ya karantar da mu yadda ake kada ƙarya. Ba a ɗauko ƙarya a ce bari a taka ƙarya a ƙarya ta.
Shi Ƙur'ani ta yi na ƙazifu bil haqqi alal batil.
bal Idan dai ga ƙarya kana so ka rusa ta, to
ka ɗauko ƙarya.
Ƙur'ani ya karanta kai ƙarya ce ko kake so ka yi ka rusa ta, ka sake ka ɗauko ƙarya za ka samu matsala. Tun da dai ƙarya ce kwance kana son rusa ta, to ɗauko gaskiya ka sha mamaki. Haka Ƙur'ani ya ce bal
نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Kuma a wannan wurin za mu wani nuni na al'umma su zama masu adalci a irin zama da za a yi, aka kuma tsara aka yi shi.
Ni na yi imani duk adalcin da ya kamata a yi a wurin zaman an yi, domin an ba kowa dama aka ce ya zo ya kare kanshi. Duk wanda aka ce zo ka kare kanka, to yana da kyau duk abin da za ka iya yin tanadi na kare ka yi ƙoƙari ka yi shi. Kuma matuƙar kana da dalili na yin abu, idan aka baka minti 10 aka ce kawo dalilin, to ci gaba da kawo dalilin, ko da baka ƙarasa ba, in wata tattaunawa ta zo kanka sai ka sake dawowa ka ɗora inda ka tsaya ka ci gaba da yi. Amma babban abin da muka fahimta ba laifin gwalab ba ne, laifin bakin ne. Inda aka samu matsala shine wato rashin sanin muƙabalai. Amma shi malamin ya yi iyakar ƙoƙari tun da har ya ce cikin hadisai akwai marasa kyau, amma ina ne aka samu matsala? Matsalar rashin sanin muƙabala. A ce yau ne mutum zai fara muƙabala a rayuwar shi, kuma yau zai ƙware, kuma yau za a ci nasara. Abu ne wanda ba ƙarami ba. Domin ku auna, akwai shiri da muka yi na hadisai da muka riƙa kawo, kowane hadisi ɗaya mu kawo ayar da ya karyata. Hadisin nan sai da muka yi sati nawa? Sati 100. To ina so ku je ku bi shi duka, ba wanda aka yi shi fiye da minti 10. Ƙasa da minti 10 ne, ko a yi minti 5 ko 7 ko 4 ko 8. Yanzu ga wanda muke yi randa ƙarya take, ruwa na ina? Ruwa na teku. Muka ce littattafai ƙarya suke yi, yabon manzon Allah da son annabi da son sahabbai da son iyalan gidan manzon Allah yana cikin Qur'ani. Je ka ɗauko shirye-shiryen kaliba duka ba wanda ya yi minti 10. Kuma sati 20 za a yi, gobe sati zai ƙare, gobe za mu cika na 20 ɗin. Kenan sai mu gano cewa ashe duk wanda yake da dalili ya kamata in zai kada ƙarya kar ya sake ya ɗauko ƙarya. Da haka ina za mu gangara tun da aka ce bal na ƙazifu bil haqqi alal batil, akan ta muke so mu magana, sai mu gano menene alhaqqu din da Allah ya ce bal na qazifu bil haqqi alal batil. Yace muna jeho gaskiya ne kan ƙarya, fa yadda mabuhu sai ta rududduga ƙaryan nan, fa idza huwa zahir, sai ta waye gari kuma ta zama korara. Ashe sai mu gano yanzu menene alhaqqu ne. A ƙa'ida ana cewa wannan hadisi ingantacce ne, wannan hadisi ya inganta. Ana cewa aya ta inganta. Me dalilin da ba za a ce aya ta inganta ba? Saboda asalinta dama mi? Asalinta dama gaskiya ce. Wa yamhu Allahu al-batila.
ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور.
Da Allah ya ce wa yamhu Allahu al-batila, Allah yana shaye ƙarya. Sai ce wa yuhiqqul haqqa, kuma yana tabbatar da gaskiya. To da me yake aiki? Sai ce bi kalimatihi, da kalmomin shi yake wannan aiki. Da haka dole sai da kalma Allah zaka iya mi? Zaka iya musa ƙarya. Don Allah ce innahu alimun bi zati sudur, shine ayat gaba. Da haka sai ce wa qul jaa al haqq.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
A ƙa'ida sai ga ƙarya zanne. To idan tana zanne, in ƙarya ta zo, to ita ma ta samu da ta zanna. Wannan shi ne ƙa'ida. Ƙarya ce zanne, talaka ba ta da talaka, ko ba gane ba ne? Ƙarya ce ke zanne, sai ga ƙarya ta ma Allah mata isowa.
Aga duhu na dukan
To me ya kamata? Ta samu wuri kusa da tana ce mata tashi. Bai yiwuwa. Duhu na dukan duhu. Dan haka sai Qur'ani ya ce wa qul ja'a al, dan haka idan ƙarya na zanne, in dai ana so ta bar wurin, ku bari gaskiya ta zo. Shi ne aka ce wa qul
وقل جاء الحق وزهق الباطل.
Allah ce wa qul, ka gaya musu, ja al haqq, gaskiya ta zo. Dan haka wa zahaqa al batil, automatically ta ƙarya ta tafi, ba ma ta aka wai ta kore ta ba. Tana zowa wa zahaqa al batil. Kamar ɓarawa ne da ɗansa ne, ce mai zai tafi. Eh? Ai ba ya ce mai tafi ba. Saboda haka wa qul jaa al haqq, ka gaya musu gaskiya ta zo, wa zahaqa al batil, ƙarya kuma ta riga ta tafi, domin innal batila
إن الباطل كان زهوقا.
Dama ƙarya korarra ce, ai ba wurin ta ba ne. Saboda haka duhu Na dukan duhu.
Na dukan duhu.
Da haka idan kana so a yi maƙarya kwab guda, qul falillahi.
قل فلله الحجة البالغة.
Ba mala. Ga abu zahiri, mata sun ga ɗan shayi.
Allah ƙara lafiya.
Iri iri ga abu. Sake za mu na da Allah da shi. Qul bi.
قل فلله الحجة البالغة.
Allah mu ji maganar nan. In dai hujja ce kake so wanda duk girman ƙato za ka yi mai kwab ɗaya ya kai ƙasa. Saurara ka ji. A ƙa'ida sai ka kawo hadisi, kana son ƙaryata hadisi nan, ce ina ayar da ta yi wannan magana, shi ko wannan hadisin ƙarya ne, da haka ya ƙaryata wannan ayar, dole mu ji yadda ake tsakanin ayar nan magana Allah da wannan hadisi. Kawai wannan magana da za ka ci a duniya.
Allah ƙara kuɗi da imani.
Ga aya ka kawo, ga kuma hadisi, dole kuma sun karo. Saboda haka ka ce to a warware man matsalar nan. Shin wa ya kawo wannan aya aka san da ita duniya? Annabi. To bayan ya kawo ya rusa ta, shine tambayar ka. Ai tambayar ka bara ɗaya ce. Wannan aya gashi ta ce gabas, ga wannan hadisi ya ce yamma. Mun yi imani wannan aya ba faɗowa ta daga sama ba, akwai manzon da ya kawo ta. Wannan manzo ne? Dole ka cewa annabi wani shi ya kawo ta, eh. Kuma wannan hadisin ma nawa ne? A ce i, shi ma an ce nashi ne. To tambaya ta nan, a haɗa man alaƙa, shi bayan ya kawo ya rusa ya akai? A warware matsalar. Muƙabala ta ƙare ta tashi. Duhu na dukan duhu. Kawai sai Ibnu Taymiyya ya magana, ka zo ka ce kuma wani ƙarzawi zai kare shi. Abu kai ne ba sata gidan ɓarawo rance. Da haka Qur'ani ya gaya mana, kul, ka gaya masu, falillahi hujjatul baligha. Hujja isassa wadda za ka kai mutum ƙasa to kawai tana wurin Allah, shi ne Alqur'ani. Yace falau sha shi kaɗai ne.
فلو شاء لهداكم أجمعين.
Sai dai ya ce walau sha'a ba, amma ba a ce falau sha'a sai ana. Yace falau sha'a, da shi Allah ya so, la hadakum ajma'in. Da haka yanzu ina so mu yi ittifaki da ku cewa tunda Allah ya ce na qazifu bil haqqi ala batil, mu gano menene al haqqu ɗin nan. Allah ce fa maza
فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون.
Kaji ma abin aure.
Gaskiya ne.
Yace fa maza ba'da al haqqi, menene bayan gaskiya? Da haka menene gaskiyar nan? Sai Allah ce to babu abin da ke bayan shi illa dalal, sai dai bata. To abin da nake so in tambaye ka, kowane littafi da ake addini da shi yanzu, shin Qur'ani ne ko ba'da Qur'ani? Akwai dai kai ka san larabci aka ce ba'da Qur'ani abin da ba Qur'ani ba. Ba'da Qur'ani to abin da ba Qur'ani ba, sai Allah ce to in dai a addinance ne ba abin da ke bayan Qur'ani nan sai dai bata. In har yanzu baka gano abu ba, Allah ce qul ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqq.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم.
Allah ce ka gaya wa mutanen duniya ga fa gaskiya ta zo muku, amma daga wa? Min rabbikum, daga wurin Ubangijinku. Yace ya
فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Allah ce duk wanda ya shiri to sakamakon shiri wannan wa kansa ne.
ومن ضل فإنما يضل عليها.
Duk koran da ta riga ta ɓata to sakamakon rayuwar nan yana kanta.
وما أنا عليكم بوكيل.
Annabi ya ce ni fa ba wanda ya zo ya tankwara ku dole sai kun yadda nake so ba ne, iyaka ta ba ne.
واتبع ما يوحى إليك من ربك. واتبع ما يوحى واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
Wattabi ma yuha ilayka wasbir hatta yahkum Allah wa huwa khairul hakimin. Yace ka bi abin da aka yi maka wahayi. Menene aka yi maka wahayi? Qur'ani aka yi maka wahayi. Saboda haka ɗan adam ga Qur'ani.
Ina za ku neman wani abu? Matsayinka na bawa wanda Allah ya bai barka hannun banza ba, ya kawo ma Qur'ani, to ina za ka? Me za ka je nema? Allah tambaya al'umma duniya yake yana cewa fa malakum an tazkirati mu'ridin. Me yasa kuke barin Qur'ani kuke gudu? Ina za ku je neman wani abu? Mamaki Allah ke ina an tazkira Qur'ani ne. Allah ce me yasa kuke barin Qur'ani kuna tafiya neman gaskiya? Yace ka annahu humurun mustanfara. Yace mutane sun zama kamar jakunan da aka watsa aka tsoratar da su. Farrat min kasra, wanda sun ga zaki ne suka tsere. Da haka alqur'ani ne shi Allah ya kira gaskiya, fala taku fi miryatin minhu innahu al-haq.
فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Allah ya gaya wa Annabi Muhammad fala taku fi miryatin minhu. Kakka kasance cikin kokonto dangane da Alqur'ani, domin innahu al-haqqu min rabbik, shi gaskiya ne daga wurin Ubangijinka.
Gaskiya ne.
Allah ke gaya wa Annabi ba dan Annabi ka san zai yi shakka ba. Ana bugun gawa ne dan mai rai ya hattara. Ko baka gane karatun ba? Kana zanne dai kaga an zo an kawo magawa da an buge ta an taka, kai ga ka da rai. Me kamace ka? Ko kankana zaka tsaya? To shine Allah yake gaya wa Annabi fala taku fi miryatin minhu, kakkai kokonto dangane da Alqur'ani, innahu al-haqqu min rabbik. Allah ce gaskiya ne daga wurin Ubangijinka. Amma walakin aksaran nasi la yu'minu, yawancin mutane ba sa yin imani. Da haka tun ran saukar da shi da ranar saukowarsa da rayuwar da zai wa bil haqqi anzalnahu ne.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Allah ce wa bil haqqi anzalnahu, da gaskiya muka saukar da Alqur'ani, kuma wa bil haqqi nazala, lahiya lau ya iso.
Gaskiya ne.
Gila ba gane ba. Tun asali can dama gaskiya aka aiko, to bisa hanya kuma ba a samu matsala ba. Ai za ka iya a kamfanin ka lafiya kalau kalau kayanka, sai wani ya saya ya yi algush. Ko ba a yi? Kayo kayanka kamfanin lafiya kalau, sai wani ya yi. Sai wani ya saya wannan kayan ya mashi algush, idan katan 10 ne ya maida shi katan 20, ana yi ko ba a yi? To da haka ana so a gaya maka da aka aiko shi bisa hanya tun daga Jibrilu har zuwa annabin da aka baya kawo cikin aminci ne, ba a samu matsala komai ba. Shine wa bil haqqi anzalnahu, mun saukar da shi da gaskiya, kuma wa bil haqqi nazala, ya sauka da gaskiya. Sai ce wa mami
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Allah ce ba mu aiko ka ba kai Muhammad sai dai dan ka zama mai albishir ga wanda suka yi aiki ƙwarai, mai gargaɗi ga masu mugun aiki don su gyara. Da haka har in yanzu abun bai fito ma fili ba, ka gane cewa Qur'ani shi kaɗai Allah ya kira da wannan suna, sai ya ce ma wa kazzaba bihi qaumuka.
وكذب به قومك وهو الحق.
Ya ce wa kazzaba bihi qaumuka. Mutanen sun karyata Qur'anin nan, wa huwa al-haqqu, alhali shine gaskiya. La ilaha illallah wa ma li ha'ula'i al-qawm.
فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون قولا.
Ma li
فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Al'ummar duniya ana ga annabi kuna rumce ido. Amma li haula'i alqawmi la yakaduna yafqahuna haditha. Kai yanzu na tabbata kana son gaskiya, in an magana sai ka ce kana son gaskiya, haka ne? Sai aka ce wa kazzaba bihi qaumuka wa huwa al-haq. Mutanen ka sun kare ta Qur'ani kuma shi ne gaskiya. Da haka da ka bar shi ba abin da zaka nemo sai ni sai kariya kawai. Wallazi awhayna ilayka min alkitabi huwa al-haq.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير.
Allah mai girma ɗauka ce wallazi awhayna ilayka min alkitabi, kai annabi Muhammad abin da muka sauka ma daga wurin Allah na littafin nan, Huwal haqqu shine gaskiya. Kuma musaddiqan lima bayna yadayhi. Mu kalli wannan karatu, cewa aka Qur'ani ya gaskata duk littafin da Allah ya saukar a baya, bai yi ma maganar littafin baya ba, sai littafin da aka saukar kafin zuwan Qur'ani. Ina fata an gane karatu. Ma'anar lima bayna da shi abin da aka saukar kafin zuwan Qur'ani. Da haka duk wani littafi kuma da zai zo, to mai shi ma ya yi imani ba saukar da shi aka yi ba. Dan ba wanda ya taɓa yin ƙiri da muzu cikin littattafan da ake rubutawa zai ce maka wannan tabbas wahayin shi aka yi, ba wanda zai wannan ganganci. Domin duniyar ilimi ba za su taɓa yadda ba. Akwai wata baiwa Allah da ta ce, malam, na ji wata muƙabala da kai amma wani abu ya ɗaure maka kai. Da muka saurare ta. Ya ce shi abin ta ce ita abin da ya ɗaure mata kai. Hadisin da ka kawo da kuka yi muƙabala da wani mutum ana ce mai sa ya ce hadisi wahayi. Ya ce to ta ce ni abin da ya dame ni. Sai ka kawo wani hadisi da aka ce an je gina Ka'aba, amma manzon Allah aka ce a hadisin, a ƙarya hadisin, cewa manzon Allah ya cire sutura shi ya kasance tsirara wa iyazu billahi. Amma zai ba da zalika uya. Sai shi wancan wanda ya ce ai lokacin ba a bashi annabci ba ne. Haka ne ko? Sai ta ce to wai tun da a lokacin ba a bashi annabci kuma an ce hadisi na wahayi ne. To wa aka yi wa wahayi? Shi wannan wanda ke ba da labarin shi aka yi wa, sannan ai ba annabi ba ne. Ta ce to wai wahayin nan to wa aka yi wa shi lokacin tun da shi ba bashi annabci ba, to ta ce a bashi mun yadda haka. To wa aka yi ma wahayi? Shi mai ba da labarin dama shi ma ana mai wahayi. Saboda haka abin da ke faruwa a duniya shine akwai wata ƙofa da Allah ya buɗe ma al'ummar duniya, sai wasu suka zo su kuma suka kulle ƙofar nan aka samu matsala. Bari mu faɗi ƙofar, bari mu faɗi rufe ta. Ƙofar shine duka duniya Allah ya ba su damar tadabburi. Me ake nufi tadabburi? Lura da ayoyi ina suka sa gaba. Ka kalli ayoyin gaban magana da baya. Ka kalli siyaƙin duk ayar da ka sani, ayar da ta yi magana kan kaza, ya zama mayan ɗinka a ƙwaƙwalwarka za ka gano ayoyi kaza ne suka yi magana kan kaza. Ka ɗauki azumi, aya kaza ce ta yi magana kan shi. Magana sakin aure, aya kaza ta yi magana kan shi. Magana matan da za a aura, aya kaza ce. Ayoyi guda kaza ne. In kana son fitar lissafi, duka sai ka tattara ayoyin. Yanzu ka ɗauki ayar rabon gado. Da aka zo a farko farkon sura aka karanta aya biyu. To gadon bai rabuwa gaba ɗaya sai ka je ayar ƙarshe ta suratul nisa'i. An yi aya biyu, amma aka yi ta batun zancen gadon aka yi ta yi sai da aka je ayar ƙarshe. Yastaftunaka qul illahu yuftikum fil kalala. Kenan yanzu in kana son raba gado, dole ka ɗauki ayoyin nan biyu kuma ka tai unguwa cikin Qur'ani. Ka ɗaura kaya ka tai bulaguro zuwa ina? Zuwa ƙarshen sura, sai ka ɗauko ka zo ka haɗa. To kenan Allah ya baka tadabburi, ayoyin tadabburi ga su, yace afala yatadabbaruna alquran.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Mashi wata afala yatadabbaruna alquran.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها.
Mashi wata afala yadabbaru alquran.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Mashi wata kitabun anzalallahu ilayka mubarakun liyadabbaru.
أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
To nan ƙofa ce Allah ya buɗe kowane mutum da ya yi ilimi ya yi karatu ya san abin da yake yi, Allah ya ba shi damar tadabburi. Ya ce afala yatadabbaruna alquran, shi mutane ba sa lura da Qur'ani ne? Ya ce walau kana min indi ghairi llahi, da daga wurin wani Allah yake, lawajadu fihi ikhtilafan kathira,
Da an samu saɓani, da sun samu saɓani su mutane da yawa cikin Qur'ani. Sai Allah ce afala yatadabbaruna al-Qur'ana, shin ba sa lura da Qur'ani ne? Am ala qulubin aqfaluha, ko zukatansu an sa faɗuna an rufe zuciya ba ta tunani. Sannan sai aka zo aka ce afalam yadabbarul qawla, shin ba su lura da magana ne? An ja abu malam ya ce a ba wani awwalin, ko an kawo musu abin da ba a ba wani su na farko ba ne, a baya ba su da tarihi an aiko annabawa. Sai Allah ce kai kitabun anzalnahu ilayka, wannan wani littafi ne da aka saukar maka don mi liyadabbar mubarakun albarka. Shi kada Allah ya wannan take a ce littafi ne albarka shi kadai.
Da haka ba a neman kishiye. A lokacin da aka ce wannan shi Allah ya ma albarka, ɗayan ba muni shi hana haɗe. Kila baka gane ba. Yara ne su uku suna ta yace cikin su kaga wannan shi ne kawai ba a taɓa kama da kayan sata ba. Sauran ka ce an kama su da kayan sata, amma akwai magana cikin ciki. To nan ma da Allah ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, Allah ya daga Qur'ani ya ce wannan littafin shine muka sauka da shi da albarka. Sauran ya ke yi can ciki akwai magana. Mutum biyu ne tsaye ka ce kai na kai ɗayan na hannun damar zo, ɗayan ka ce mai tsaya, to me kake yi? Yaushe ka ce mai tsaya shi? Cikin wannan magana ne ɗaya ta hannu guda. Bisa ba ganewa. Aka ɗaga littafi aka ce wannan yana da albarka, kai na hannun ka waya. Wannan ayat ta gaya maka ƙarara Bukhari, Muslim, Muwatta, Turmuzi ba su da albarka. Gobe wani shi kuma abin da zai tambaye ka rishin gane magana sai ya tambaye ka ce to naji
ina wani wuri aya da ta ce Bukhari da Muslim ba su da albarka, ai shi ne magana.
Amma magana ce wata ke cikin wata dole.
Dole.
An dawo ɗaurin aure mutum 10 cikin mota sai aka nuna aka ce wannan arama sanin shi ne ango. Sai an ce ni ba shi bane. Amma wannan magana da aka faɗi an gaya masa ni ba ni bane ango. Duhu. Duhu na dukan duhu.
Shi ne Allah mai girma ɗauka yake gaya mutanen duniya. Qur'ani na tadabburi ne.
To wannan tadabburi na lura
shi ne sai malaman duniya su kuma sai suka ɗauko kwaɗo suka kulle, ya suka kulle, sai kowace aya aka samu wani ya mata sharhi, tafsiri, ya mata fasara wanda baka da iko ka ƙetare wannan fasarar da yayi.
In ka fasara sai a ce to cikin magabata wa wannan fasara. Sai ka gama sai a ce to Ibn Rushd ba haka ya fasara. Da ka gama sai a ce Ibn Taymiyyah,
to zan tambaye ka, a zamanin shi an ɗauka shi ya fi kowa karatu,
ai akwai waɗanda suka karantar da shi. Ina fasara su? Akwai abokan shi na ilimi, akwai waɗanda sun yi shi maki a aji in makarantar aji yayi. To amma shi tun da littattafan shi suka ci kasuwa, yana da yadda aka watsa littattafan shi, sai aka ce fassarar shi ce kadai. To sauran al'umma da suka rayu tare da shi ba, kuma an buga mai sistem aka ce ba a ƙara samun mai ilimin shi. To tun da Allah ya ce a yi tadabburi dole ne, kamar ka tashi garin sai a ce to mu abin da mu sani kawai wani shine mai kuɗi garin nan, shi kenan an hana kai mai kuɗi, za ka iya nema ka yi shi. Saboda haka cikin waɗanda suka rubuta tafsiri akwai wanda ba su haddace Qur'ani ba kwata kwata sun rubuta tafsiri. Saboda haka kai ma haddace yau ka yi su ma sanin Qur'ani.
Kwarai da suna nan ai muƙabala.
Kwarai ko da suna nan buga za a yi muƙabala.
Shi ne Allah mai girma ɗauka yake gaya maka tadabburin Qur'ani ake. To ruwa ne? Ko mu ci gaba? Saboda akwai filin tambaya da muke so mu bada na awa ɗaya na tambaya da tambayoyi da muƙabala da komi, duk da muna tsakiyar birnin Katsina. Sai an tashi wani ce ai mun so mu tambaya. Shi yasa duk inda muka yi sai mun kashe bakin tsanya. Wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Mu lura da wannan karatu.
Allazina amanu wa amilus salihati, ɗazun nan Malam Kabir ya mana fassara aya amanu da amilus salihati, wato imani da aiki na ƙwarai. Da haka imani zalla
bai zuwa aljanna.
Amilus salihati zalla
shi ma bai zuwa aljanna.
Domin a yanzu nan idan aka samu amanu, za a iya samu wanda zai ce ya yi imani da Allah, ya yarda da Allah, amma kuma ayyukan alkhairi bai yi. Saboda haka imanin shi bai hidda shi. Ana iya samun kuma abin salihati, duk inda ya ji labarin wata matsala ya kai taimako, to za a yi mai sakamakon shi ne a faɗin duniya. Domin duk wanda zai yi alkhairi, to shi sai Allah ya saka mashi da wannan alkhairin da ya yi a duniya kafin ya je lahira. Idan shi ba mumini ba ne, da haka alkhairin zai same shi ne a duniya kawai. Domin da aka ce wa ma anfaqtum min shay'in, ba a wani kowa ba.
Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin.
Allah ce wa ma anfaqtum min shay'in, duk abin da kuka ciyar na komi ne, Allah ce fa huwa yukhlifu, shi zai maye gurbin wannan abu. To a nan ba a ce maka in mumini ne ya ciyar ba, ba a ce maka in wanda ba mumini ba ne ya ciyar. Kuma wurin ciyarwai min shay'in aka ce, ba a ware kuɗi ko abinci ko komi ba. Duk wani abu da ya zama huruminka ne, sai ka yafe ma wani ya amfani da huruminka. Dama ce taka, sai ka ba wani wannan damar fi sabilillahi. Tura mota na ciki. Taimaka ma wani rance ma ya biya wata buƙata, matuƙar zai biya. Wanda ke da sana'a, ka tabbatar da sana'a shi, ka ka sake kaza a kai. Harka ce ta sana'a, za a yi kaza a kuma ka taɓa yadda karanta mutum kuɗi ya aure. To tambayar da zan yi maka, shi amarya ta wace ce? To sannan kuma tun da ka ba da ya amarya zai kwance, to ga yamma ranar da za ka yi maka.
An da sa hannu.
Saboda haka in ka sake aka yi wata 5 zuwa 6 bai biya ka ba, da ka tambaye ta da hidima suna ke gaban shi. Duhu na duka duhu, shi ba shi ne ya cikin wannan duhu.
Allah ƙara lafiya.
Saboda haka da Allah ya kawo maka magana ya allazina amanu la taqulu amwalakum bainakum bil batil, sai ce ma
Illa an takuna tijaratun.
Tijaratun an taradin minkum, sai da yarjejeniya hulɗa ce za a yi. Saboda haka duk abin da ka taimaki wani da Allah ce wa ma an faqatu min shay'in, duk abin da ka taimaki wani, to wannan abun yana ciki. Allah ya gaya maka ko yi kullu shi zai mai gurbin wannan abu. Saboda haka duk abin da ka san ka taimaki wani, ko kai ba musulmi ba ne, to a nan duniya Allah zai ma sakayya da wannan abu. Kamar yadda ka san a duniyancen kana mumini, in kai zalunci kana raye Allah zai gwada maka. Ko kafiri ka cuta, ba ruwan Allah da zancen kafiri. Da haka da aka ce wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, shi ma nan me ya gaya maka? Huwa al-haqqu min rabbihim. Qur'ani shine gaskiya daga wurin Ubangiji. Dan haka a nan abin da ke gaban mu da mu ansa tambayoyi, tunda mun ga hadari yana mana barazana. So amma bi iznillahi ta'ala, masana masu kallon hadari sai suka ce mana hadari ya wuce. Haka ne? Masana masu kallon hadari na kusa da ƙara masana da yara mai ce hadari ya wuce. Ya ce hadari ya wuce.
Allah ƙara lafiya.
Za mu buga misalai. Ku musulmi da kuke sauraron Qur'ani kuma ake yawan yi muku ƙalubale, shi yasa muke so mu haska taswira ga wanda yake iyawa, wanda ya ga cewa duk sanda aka yi mai ƙalubale zai iya mai da magana. Kun san mun taɓa faɗin wannan akan cewa abin iri biyu ne. Akwai wanda yana sha'awar idan an ja shi ma ya kawo dalilai. Akwai wanda kuma zai ce a'a, ni fa na yi imani da Allah, na yi imani da Alƙur'ani, kai da baka yarda ba ce mana da gani. Ya ce to wanda yanzu nan da kace kaza, wannan fi'il madi ne ko mudari? Kace wannan kai san ni na san magana Allah shi. Magana wani. Yawwa. Ce mashi eh, tambaya za ka yi mashi, kace mashi to na ji.
Da kake magana fi'ili ko fa'ili ko maf'ulun bihi ko ni tambayar zama magana ne ta Allah ce nan wurin ko ta Buhari ce ko ta Muslim, shi ne zan tambaye ka. Shi magana ka ce to tunda magana Allah ce ko ya ce na yarda. Ko ya ce ni na yarda. Shi kuma wannan littafi na mutum ne ko na Allah ya ce a Buhari ba ce to ko me ya ce ko me ya faɗi ban yadda ba, saboda haka in wata gaskiya ce ya faɗi tana can cikin Qur'ani na yarda da ita can wurin da ta hito nan ba ko ta zuwa ba da ita. Wa tammat kalimatu
وتمت كلمات ربك وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
sidqa لا مبدل. Huwa as-sami'ul alim. 15. Allah ce wa tammat kalimatu rabbika, kalmomin Ubangijinka sun cika. To me ya cika? Abu biyu da shi ake nema ga kowace irin magana. Kowace irin magana abin da ake nema a samu an yi adalci kuma a samu abu da gaskiya. Me ya bambancin wannan maganganu guda biyu? Za a iya zuwa a karanta laifi kuma abin da aka faɗa da gaskiya ne kai. An faɗi gaskiya ko an yi ƙarya? To idan aka zo hukunci sai aka yi ma hukunci fiye da laifin da ka yi. To wannan kuma babu adalci. Da haka me adalci me gaskiya? Ya zama ga gaskiya abu kuma hukunci ne a yi hukunci da daidai abin da kai. Ina fata an gane. To a aikin alkhairi kuma akwai abin da ake kira ihsani. Kai aikin alkhairi ga iya abin da kai, amma idan aka zo ba da lada sai a ba da fiye da yadda kai, wannan shi kuma sunan shi ihsani. Amma in laifi ne kuma ana tsallakawa ya zama rashin adalci. To da gaskiya da adalci sai Allah ce ko kayi su ni na cika a addinance ne.
Ba a san nashi.
Kamar ka zo da ruwa mai kyau, an zo da roba lita 1, an zuba ruwan nan lita 1, sai ka zo da wani ruwan shi ma mai kyau lita 5, kake so ka sanya shi cikin wannan roba lita 1, ruwanka mai kyau ne da wancan yake da kyau. Tun da dama na lita 1 ne, kuma an sanya lita 1, kai kuma sai ka zo da lita 5 ka ce wannan mai kyau ne shi ma ɗaya ne da wannan na zo sawa. To, kai malam da ka zo da bayani ka ce gaskiya ne, ina aka ga kasawa a wurin Allah har ake neman ka gudunmuwa? Dole idan ka tanado gaskiya da gudunmuwa da komi da adalci, sai ka ga kasawa ka sa su. Saboda haka, ina kasawa take a Ƙur'ani da ka kawo wani bayani ka zo ka ce to shi ma wannan bayani gaskiya ne, jama'a sun tabbatar. To farko tukunna. Kamar yadda ka ce marwaita hadisi ana tantance su a tabbatar mutanen kirki ne, akwai hadisin da ba an sa, akwai wanda kuma sai an samu mutanen ƙwarai. Su waɗanda suka zo su tantance waɗannan, su kuma wa ya tantance su? Tantance suka zo. To wa ya tantance su aka tabbatar su ɗin na ƙwarai ne? Su wanda ka zo ka ba su shaidar cewa ai an tantance su. To su kansu waɗanda suka tantance su ba su da wani garanti, domin annabi Allah ya gaya mashi a zamanin shi ga munafukai bai bai da shi amma bai gane su. To kai ya kai ka gane su har suka tantance ma wani?
Duhu.
Duhu. Kila ba gane karatun nan ba. Zancen dole sai mun buga misali a gane. Zancen tantancewa da ake cewa an tantance su an tabbatar na ƙwarai ne, sai Qur'ani Allah ya gaya mana. Wurin da annabi ya zauna Makka da Madina, Allah ya ce to ko ina ya zauna da mu'mine na ƙwarai kuma akwai munafukai suna nan bai bai, kuma Allah ya ce bai iya gane su. Al-Arabu.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله.
Allah ce al-Arabu, larabawan ƙauye, ashaddu kufra, kowa kafirci wa nifaqan da munafurci. Me dalili? Wa ajdar, su suka fi cancanta su zama Allah ya alamu duk da ma anzalallahu ala rasuli, ya zama su san abin da aka saukar a wajen annabi ba, saboda nisan su da gari sun yi nisa da ilimi. Saboda haka har kullum kana ƙara shiga daji kana ƙara nisa da ilimi, domin za a samu wani yanzu kamar zamanin annabi za a iya wahayi a bayyana aya Ai wata ana aiki da ita, wani na can kawai bai ma ji labarin ta. Haka ne, kamar yadda yanzu in kana tsakiyar birni wani abu zai zo na zamani a yi ta amfani da shi sai an yi wata, kana can lungun ku ƙauye a sako baka san ma wannan abu yayi. To shi sai aka ce al'arabu. Al'arabu jam'i ne na arabi. Arabi shine balarabin ƙauye guda ɗaya. Al'arab shine kuma ƙauyawan larabawa. Arab shine larabawa na ko'ina ba a wani ƙauye ba. Arabiyun shine balarabe kwara ɗaya shi ma ba wani aka ce da wuri kaza ba. Ina fata an gane. To anan sai aka ce a ƙauyawa akwai munafukai. To sai aka dawo wa mimman haulakum.
Wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun.
Yace
wa min ahli al-madina.
Allah ce wa mimman haulakum min al-a'rab. Waɗanda suke gehen ku na larabawan ƙauye munafiqun, akwai munafukai. Sai Allah ce kai wa min ahli al-madina, nan cikin garin ma suna nan sassake. Akwai su. Amma ya na garin suke?
Maradu ala nifaqi la ta'lamuhum.
Allah ce maradu sun goge ala nifaqi, su na garin nan sun goge ala nifaqi akan munafiki la ta'lamu ba ka sani. Annabi ba. To tambayar da nake anan, ya kai yanzu ka tattara wasu ka ce an tantance su an tabbatar da su suke ruwaito wannan maganganu? Annabi bai gane su, amma yau kai ka gane su har ka ba da shaida a kansu. To na ji ka ba da shaida kan naka, shi kuma wannan da muke karantawa yau shaidar da ya samu lakin lahu.
Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhadun.
Waƙafi ɗaya.
Wa kafa billahi shahida.
Allah ce lakin lahu yashhadu bima anzala ilayka. Allah na ba da shaida kan wannan littafin da ya saukar maka shine Qur'ani. Yace anzalahu bi ilmihi, ya saukar da shi ne da iliminsa. Saboda haka wannan sunan abun tauhidi kawai. In Allah ya ce ya saukar da abu, ba buƙatar ma sai ya ce wai da ilimi ya saukar da shi.
Gaskiya ne.
Wannan ake kiran tauhidi ne kawai. Kamar a ce ya ƙuluna bi alsinatihim. In aka ce ya ƙuluna ya isa, kowa ya san ƙaulu da baki ake, amma za ka ce ya ƙuluna mi bi alsinatihim, wani wuri za a ce ya ƙuluna bi afwahihim. Zalika bima qaddamat, sai a ce aidihim. Ai an ce kayi aiki shi kenan kawai. Da Allah mai girma ɗaukaka ce inna nahnu, in ya ce inna ya wadatar sai ya ƙara cewa nahnu. Ina fata an gane. To nan sai Allah ce anzalahu bi ilmihi, ya saukar da shi ne da ilimin shi. Yana shaida a kan sai aka ce to wal mala'ikatu yashhadun, mala'iku kuma suna shaidawa akan haka. Sai Allah ce wa kafa billahi shahidan, yi bakin da mala'iku shaida Allah ma ta isa.
Gaskiya ne.
To shi wannan Qur'anin da muke karantawa shi kuma Allah ne ya ba da shaida akan sagaranti. Kuma kana iya cewa to Allah gafarta malam, sadda aka ba da shaida kan Qur'ani ne garantin ka, wani tabbaci kake da shi cewa da gaske Qur'ani daga wurin Allah yake? Kai ka ga annabi. Haka ne? Za a samu suna wannan ƙarfin hali. To wannan kalmar da kai Allah ya ce ma alif lam mim gidan shida.
Alif lam mim.
Da ta.
Zalikal kitabu la rayba fihi.
Ya isa. Sai Allah ce alif lam mim, yace zalikal kitab. Wancan littafi. Me yasa aka ce mai wancan? Zalikal kitab. Bayan ka san zalika ismul ishara ne nuna ina? Nesa. Amma hazaba lilqari yana nuna abu kusa. Duk da cewa wani wuri ana cewa inna hadal qur'ana yaqusu ala bani isra'ila, mun san wannan. Yanzu da aka ce mai zalika, aka ce wancan littafi. Nan kuma aka ce mai haza, inna hadal qur'an. Dalili biyu ne. Na farko, kai da kake riƙe da qur'ani haka, sai aka ce ma hadal qur'an ga yana ga ya kusa. To me yasa aka ce mai zalika? Tana iya yiwuwa yanzu yanzu nan kana da kuɗin da Qur'ani 10 kake so zaka fashe shi yanzu. To amma ga Qur'anin hannunka kuma sai kai gabas ka ce na ce neman Qur'ani. Ga kana da shi ga ka faɗa, amma kana iya zuwa kai shekara 5 ka dawo ka ce ba samu ba.
Dan wa zalika ne.
To ne ya koma zalika. Da haka yanzu sai ka ce ga yanzu kana so ka san bakin shi, ka san fassarar shi, ka san li'irabi, ka san tajwidi, ka san ka'idodi da mantiq da sarraf da ke cikin Qur'ani. Saboda haka project ne ka ɗauko na iya mutuwa ko shekara 1000 za ka yi. Shi yasa sai aka ce mai zalika kitabu. To a nan kai da za ka yi waccan tambaya, ka ce to kai kana nan aka saukar da Qur'ani, ya aka yi kayyada kuma ka yadda da wancan. To shi Qur'ani da aka ce zalika kitabu, wancan littafin da ka gani la raiba fi, ba ko cikin shi. To da ka fara magana, to kai kana nan aka saukar ma da Qur'ani, to ka shiga cikin kokonto. Saboda haka maganar musulmi muke wanda suka yarda da Qur'ani, kai ka hita layi. Magana kai ka hita daga cikin ta kwata. Shakkan nan da kai, to ka hita cikin magana. Kamar ana cikin magana ne Emmanuel ya hito da Bible ɗin shi ya ce wace magana kuke yi, muna ce ba magana ka ake ba, wani kwatance ake wata hanya ba. Ce saboda haka kai ma da ka kawo kokonto, ba magana ka bace, ko ma gehe. Don shi mai shi ya kira ya ce zalikal kitabu la raiba fihi. Shin yanzu ce ba ka yadda akwai ka ba? Ka yadda akwai ka ko ba?
Dole. Dole.
Ka yadda akwai ka? To yanzu idan muka musanta babu kai, ya magana za ta kasance? To da dalilin ai duk an san ka zaka tabbatar wane yayana ne, wane kana ne, ga jama'a kuma ga kan kai. Da haka wannan shine dalilai na cewa akwai ka. Haka ne? To da adadin mutanen da suka san ka, da adadin mutanen da suka san Qur'ani, wanda yayi yawa?
Wanda suka san Qur'ani.
To ya aka baka musanta samuwar ka, baka musanta samuwar Qur'ani?
Har ne ne.
Ban san hauka. Duhu. Duhu. Da haka ya al'ummar duniya, duk wanda ya ce ma koma Qur'ani ya gama yi maka gata. Duniya ba mu zo zama ba. Dubi kai da khalqi in ba wauta da rashin rabo ba ka tuna ba za mu dawo. In tuna maka in ka mance. Tun kana ciki kun yi zance.
Haka yake.
Kai da rabbul arshi ka ce. Za ka bi shi ba ko amince da ibada ce ba kai musu ba.
Haka yake.
Gashi ka tozarta kanka. Son kuɗi ya sa ka shirka. Da 1,000,000 gare ka. Ran da ka mutu sai a kai ka da tufan da ba ta yi 17 ba.
Allah ƙara lafiya. Karatun nan fa ya tafi. Ya kai bici.
Ya kamata mu yi ƙoƙari.
Gaskiya ya tafi. Ga dukan
Na dukan duhu. Saboda haka jawo hankali ga al'umma kan wannan karatun da muke so mu karanta, mu buga misalin da in wani ya zo ya tunkare ka yana so ku yi magana, ya kamata ka san wasu logogi da za mu ware maka. Duk sadda za a yi tattaunawa da kai, kar ka yadda ka yi hushi.
Gaskiya ne.
Ga sirrin a ƙa'ida, in mutum ya yi hushi, hujjojin da gare duka sukan ɓace sakamakon shi. Shi hushi badda dalilai yake.
Gaskiya ne.
Ba yadda za a yi dalilan su dawo sai da shi ko shi ya fita, domin ba su zama da hushi da dalilai ba su taɓa zama ba. Tarihin Annabi Musa za ku tuno. Sadda Annabi Musa ya dawo daga miƙati, ya zo ya tadda Haruna. Ya yi Ya zo ya tadda Haruna, Samiru ya rinjayi al'ummar da ya bar wa Haruna.
Fushi.
Sai da shi bashi. Walamma raja Musa ila qaumihi ghadbana.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي.
Walamma raja Musa ila qaumihi, lokacin da Musa ya dawo wurin mutanensa, ghadbana asifan, sai ya ci kada fushi saboda ganin an bar Allah an kuma bauta gunki. Fushi ya kama shi. Kala sai ce bisa ma khalaqtumuni min ba'di. Abin ya yi muni wannan mai guri da kuka yi mani. Ya ce a ajibtum amra rabbikum, kun yi gaggawa ne dangane da umarnin Ubangiji, ku bari ya dawo mana. Sai ka ya.
وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه.
Fushi na kama shi cikin fushin wa alƙal alwa. Sai ya jefar da taure. Saboda haka duk dalilin shi da zai karanta yana cikin mi. To dalilin fushi ya da. Fushi ya sa ya Attaura ha maganar Allah ce, amma dalilin hushi ita ce dalilin amma ya jefar da ita. To bai ɗauke ta ba sai da walamma sakata.
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
Walamma sakata an Musa gadabu, lokacin da hushi ya saki Musa aka da Allah sallallahu sai ya ɗauko hujjojin.
Allah shi kare.
Mu lura da wannan sirri. Duk wanda zai maka magana addini kar ka sake kai fushi, da kai fushi ka bari. Ka bari ya ɓamɓaro bala'u ya ce kai na fuskance ka maƙiyin annabi ne, baka yarda da Allah ba, kai jahili wawa ne, in an biye ma halaka za ka gama wannan magana sai ya gama surutu sai kai murmushi. Su kuma mabiya suna nuna cewa Allah ji magana da yake gaya mana ni sai kana wata uban shi.
Allah ƙara lafiya.
Da ya gama wannan maganganu ya gaya ma baka da maganganu da kawai da kawai kawai sai kai murmushi. Ka ce gaskiya bayanan da kai sun bani dariya domin ka mance da ayoyi kaza da suka yi wannan magana. Saboda aya kaza ta ce kaza, aya kaza ta ce kaza. Amma dalili shine zai hidda mu daga wannan matsalar ba fushi ba. Ce domin shi ba makaranta shi ake yi wa balle a ce ka je ka yi ni ban yi ba. Kuma ba abu ne na tsaidawa balle a ce kai ke da kuɗin sawo fushi, ni ban da kuɗin sawo fushi. Saboda haka abu ne wanda duk jahilci mutum duniya yana iya yin shi. Yanzu yanzu da ya sai yi. Saboda haka mu yi abu mai tsada shine ilimi. Shi ake zuwa makaranta a yau. Amma kai haƙuri abu ya bata maka rai. Ina dalilanka? Duhu. Amma sirri na farko, duk wanda ya saki a tattaunawa yana fushi ya samu matsala. Na ɗaya kenan. Na biyu, ka tabbatar cewa kana da confidence kan abin da za ka yi magana kan shi. Shi ne zama abin da za ka yi magana da shi ka san shi.
Sani.
Ba jibi ba. Na biyu, wajibi ya zama akwai usulubi na da'awa. Usulubu da'awa yana da muhimmanci. Ko da hadisai da muke karantawa, akwai kalmomin da yanayin muninsu ya kai muni, da haka kar ka yadda ka ɗauko misali da bai cikin hadisi ka karanta shi. Bari ma misali da za ka gane. A mutane ƙaunarsu da annabi da Ƙur'ani, akwai kalmar da in ka faɗi to a daidai lokacin ka ba mutum haushi, ka rikita kwakwalwar shi, bai bari ya ji ma hujjojin ka na gaba. Bari ma misali, sai a ce yanzu a Facebook ne. A jikin Facebook kai a matsayinka na masoyi muna tare da kai. Sai ka ga an rubuta Yahaya Masussuka batacce ne, zai iya batar da al'umma, in ji wani mutum a Birnin Gwari misali. To a lokacin da wannan midiyar da ta yi wannan posting ɗin, in dai har ka ga wannan title na sama cewa Yahaya Masussuka batacce ne, duk wanda ya biye mashi zai iya ɓadda mutane. To wannan zai hana ma ka ji bayanan da ya yi na ƙasa. Dalilin me? Dalilin kai ɗin masoyi ne. Don haka a lokacin da ka zo ka buga wani mummunan misali kan Annabi Muhammad, to wani za ka dubun zuma mai zuciya ba zai bari ya ji me za ka faɗi ba. Ina fata an gane. Saboda haka usulubin da'awa shine abun da ke rubuce ka faɗe shi yadda yake rubuce, ka bar mutum can ya je ya yi hukunci. Wannan usulubin yana da muhimmanci a kalle shi ƙwarai da gaske. Sannan sai magana ta muƙarana, wadda na kawo misalin ta a ɗazu, ina so in kawo hadisai sai in buga muƙarana. Muƙarana shine maganar da ta dace ka gwama magana da ita, ya zamto aya ce za a buga misali ita tsakanin aya da hadisi, tsakanin aya da fiqh, tsakanin aya da tarihi. Kamar misali ne ana fashen kwai, ka san fashen kwai? Wanda ake yin haka, mutum ya buga kwai zai fashe. Shi kenan sai mutum ya zo shi da ɗan dutse shi. A wuri yana da abokin shi. Kuma in kai haka da wancan ya dai kwai ga dutse ne. Tun da ya daina ya ce kai ku yi wasa.
Gaskiya.
Haka ne. Saboda ya san haɗa kwai da dutse matsala ce. To duk duniya kowa ya san Bambancin da ke akwai tsakanin duk wani littafi da Qur'ani ya yi ƙarfin ƙwai da duci. Yanzu ga shiri mun yi kwana 20 muna yin shi, shine randa ƙarya take. Sati 20 ko gobe sati 20 Allah ya kai mu. To ka lura ya tsarin yake, za mu kawo hadisi ne kwana ɗaya sai mu ɗauko aya sai a gwada su. A nan yanzu sai mu ɗauki hadisi guda ɗaya da muka buga misali shi a can, sai kai kanka ka yawo cikin Ƙur'ani ka ga wace aya ce ta dace da wannan hadisin, wace ce in sun haɗu dole hadisin zai zo wurin. Ɗauki Sahihi Muslim, juz'ul awwal, hadisi na nawa? 347, da aka ce an Anas anna rajulan qala ya Rasulullah aina abi? Qala fi nar. Falamma qafa da'ahu inna abi wa abaka fi nar. Hadisin na cikin Muslim mai lamba 347, wanda wani mutum ya zo ya tambayi Annabi ya ce ina babana? Ya ce baban kai na wuta. Bayan ya tafi sai manzo Allah aka ce a gare su ba, sai suka ce, sai ya ce mashi wai da babana da naka duka suna wuta. Ba nan yanzu ba inda za ka je neman wani hadisi wai ya karyata maka wannan. A'a, za ka iya ɗauko hadisi don buga misali, amma in dai so kake yi sama wannan, sai ka shiga cikin Qur'ani. Ya za ka binciko? Sai ka binciko, eh, Annabi Muhammad, ai Qur'ani ya gaya mana yana maraya aka bashi Qur'ani. Haka ne? Alam yajidka
ألم يجدك يتيما فآوى.